So kamar yadda dai kuke gani, fim ɗin Labarina yana matuƙar daɗi a daidai wannan lokaci, amma kuma series ɗin na Labarina ba zai taɓa kaiwa wancan wanda ya wuce daɗi ba. An yi series a daidai wannan lokaci, kuma ba a taɓa series irin na Labarina ba a daidai wannan lokaci. Wanda wasu daga cikin mutane suke bayyana ra'ayoyinsu akan ingantaccen wannan series na Labarina mai dogon zango, wanda suke bayyana cewa har yanzu Aminu Saira ba zai taɓa irin series ɗin da ya yi a kwanakin baya ba na Maryam da Mai Nasara, domin series ɗin ya faɗakantar da mutane, ya nishaɗantar da mutane, haka zalika ya wa'azantar da mutane da bin duniya da son zuciya, wanda wasu daga cikin mutane suke bayyana ra'ayoyinsu, wanda sai da series ɗin ya jawo aka ba wa Aminu Saira kyautar ɗaya daga cikin manya-manyan daraktoci a arewacin ƙasar ta Najeriya. Kamar yadda dai kuke gani, fim ɗin na Labarina wanda zai fara zuwar muku a daidai wannan lokaci, Aminu Saira ya bayyana cewar zai fi na dama gwarama, kuma sannan za ku ga baƙin fuska a ciki. Kuma haka zalika Aminu Saira ya shirya tsaf domin ya nishaɗantar da masu saurare kuma ya faɗakantar da su. Ya kasance wannan series wanda yake zuwa a daidai wannan lokaci na Labarina na Sumayya da Raba Gardama da Presdo, wanda wasu daga cikin mutane suke bayyana cewa a da series ɗin na Labarina ya fi daɗi kafin ya kasance a ce an dawo wannan hutun, amma kuma tabbas akwai abin da Aminu Saira ya tanada a cikin wannan ingantaccen series domin ya nishaɗantar da masu saurare kuma ya wa'azantar da su. Kamar dai yadda dai kuke gani, series ɗin na Labarina da dama daga cikin mutane suna ta bayyana ra'ayoyinsu akan wannan fim. Kai dai ci gaba da kallon wannan ingantaccen series mai dogon zango na Labarina domin ya faɗakantar da kai kuma ya nishaɗantar da kai. Ci gaba da kasancewa da wannan tasha domin sake samun sabbin shirye-shiryen a duk inda suke a faɗin duniya.